Matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci bayan da aka kafa ta.
Kwarai da gaske.
Akwai abubuwa da yawa wanda masu nazari akan al'amarin yau da kullum suka tattauna a kai 4 ga watan Yuli, wanda suka kira America's Birthday. Amerikar wancan lokacin da kuma Amerikar da ake gani a yanzu, a ya take, baba?
To, gaskiyar magana, tun da kika yi maganar Amerika a da da Amerika yanzu ba iri ɗaya bane ba, saboda lokacin da aka samar da Amurka bayan ta samu 'yanci daga ƙasar Birtaniya sama da shekaru 200, demokradiyya ta kafa a doron gwadaban yadda shugabannin farko na sahun farko suka ɗora Amurka akan wata turba. Kuma idan ba za a manta ba, shugaban Amerika na farko wanda ya hau kan karagar mulki, wanda ya fara zama a fadar White House shekara ta 1789 kenan, ita ce shekarar da shugaban Amerika na farko George Washington ya zama shugaban Amerika. Da tsohon soja ne, an yi yaƙe-yaƙe, ya tuɓe kaki, ya shiga ya rikide, ya abin da ake kira transmutation, wanda ya tashi daga a matsayinsa na soja ya transforming ya koma a matsayinsa na farar hula. Washington ya mulki America a wannan lokaci sau biyu, saboda tsarin mulki ya ba da dama duk wanda ya nemi zama a fadar mulki ta White House zai yi mulki sau biyu, shekaru 4, ko a jere ko ba a jere ba, saboda wannan shine constitutional provision na zama American president, shugaban America. Bayan Washington ya shekara 8 a fadar White House, mai bi masa shine John Adams. Adams ya gaji Washington, Jefferson ya gaji Adams, Madison ya gaji Jefferson. Akwai John Quincy Adams, akwai James Monroe. To, shi James Monroe na biyar, da aka zo kan gaɓar shugabancinsa a Amerika, sai ya ce shi a tsari irin na gwamnatinsa, Amerika za ta tafi ɗoɗar a matsayin ƙasa ce wadda babu ruwanta da shiga dukkan wasu harkoki na ƙasashe a duniya. Tsarin da shi James Monroe ya kira shi Monroe Doctrine ake ce masa. Wannan manufar ta Monroe ita ce Monroe Doctrine. Shi James Monroe kenan, da sunan shi aka raɗa wannan tsarin suna. Shi kuma sai ya ce to ai bai ga wani dalili ba, tunda Amerika ta yi zama irin na iko a ƙarƙashin wata ƙasa wadda ta mata mulkin mallaka, ta samu yanci, aka kafa federaliya irin ta Amerika da waɗannan manyan jam'iyyu tun wannan lokaci wanda suka taso. Sai ce to idan ana so a gina ƙasa, a tabbatar da adalci, a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da cewa babu wani tsari da zai zo ya lalata tunanin al'umma a wannan lokaci, shine Monroe ya fito da wani tsari da ake kira American political isolationism ko diplomatic isolationism nake so in ce. Ya ce tsari ne na babu ruwanmu da wani abu da yake faruwa a cikin ƙasa, ba ruwanmu da foreign intervention, mu tsoma baki a harkokin wata ƙasa, ba ruwanmu da zaluntar waɗansu shugabanni saboda muna so mu biya buƙatar mu a turo irin na exploitation, na zalunci. Mu dai mai minding in our own business. Haka James Monroe ya faɗa. Dan yana da littafin da Monroe ɗin ya rubuta wanda ya kira shi Labari Na, Monroe's Memoir. Na karanta ta. To, abin da yake faruwa kuma bayan an yi wannan, tun daga lokacin da tun da an ce America da tun daga lokacin shekara ta 1789, lokacin da aka yi inaugurating ɗin American president na farko, shine George Washington, har zuwa su Monroe ɗin, har zuwa irin su Martin Van Buren, har zuwa irin su Abraham Lincoln, har zuwa irin su James Garfield, har zuwa irin su Franklin Pierce, har zuwa irin su Warren Gamaliel Harding, da dama shugabannin America irin su Polk, irin su Pat Buchanan, shugabanni da yawa waɗanda aka farko da su, aka faro da su tun wancan lokaci. Jirgin bai tsaya ba, ko kuma jirgin bai motsa ba a cikin Amurka ya dawama. Kawai abin da aka damu da shi shine America first, harkokin America, America kanta, amma ba America irin ta yanzu da zamu shigo ba. Sai zaman cewa ba ruwansu da duniya, da America kawai suka sa a gaba.
To bayan an yaƙin duniya na ɗaya, an taho an yaƙin duniya na biyu. Bayan yaƙin duniya na biyu ya ƙare a shekara ta 1945, sai Amerika ta canja, ta yi ƙaura daga Amerika ta da, ta su James Monroe, ta su Quincy Adams, ta su Van Buren, ta su Abraham Lincoln, ta su Buchanan, ta su Martin, duk gabaki ɗaya waɗannan shugabannin Amerika. Bayan yaƙin duniya na biyu sai Amerika ta ce to shikenan, tunda an shigo duniyar zamani, an yaƙin duniya na biyu, kowane ƙasashe su nuna iyakokinsu na iko da bukatunsu. Kuma aka wayi gari a shekara ta 1948 sai magana batun kafa ƙasar Bani Isra'ila ya zo. Amma kafin wannan lokaci, a shekara ta 1917 sai aka yi wani sabon tsari wanda Birtaniya ta kawo proposal a ƙarƙashin Balfour Declaration na 1917. Aka yi bikin tunanin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila. Amma a shekara ta 1948 shine ya tabbata a hukumance an kafa ƙasar Bani Isra'ila a hukumance a shekara ta 1948, lokacin shugaban Amerika Harry S. Truman shine shugaban Amerika. Kuma a wannan lokaci Amerika sai ta fahimci cewa waɗancan shugabanni da suka yi zamani irin nasu na 'yan ba ruwanmu da duniya, to wannan karan an buɗe iyakokin duniya, arziki an kalle shi ta fuskoki daban-daban. Amerika ta fahimci cewa yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne mai arziki, to don haka a zamanance a yanzu bari ta faɗaɗa komarta yadda za ta ga menene ma'auninta na ganin arzikinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Truman ya yarda da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila. Duk wani taimako da za a ba ƙasar Bani Isra'ila a ƙarƙashin shugaban Isra'ila na farko a wannan lokacin, David Ben Gurion, aka ba shi dukkan wasu irin taimako. Aka taimaki Isra'ila da arms and ammunitions da alburusai da makamai da duk wani abu da take nema da slush funds da ake magana, wasu kuɗi na aikata ƙazamin aiki, saboda ta zama 'yar koren Amerika kuma ta zama 'yar lelen Amerika a wannan lokaci. To tun daga wannan lokacin Amerika ta fara faɗaɗa komarta ta magance daƙilewar tafiyar ƙasashe ko tasowar ƙasashe, abinda ake kira containment policy. Tun lokacin Harry S. Truman ya zamanto cewa tun daga Truman ɗin an yi shugabanni irin na Amerika, an yi irin su Dwight Eisenhower, an yi irin su John F. Kennedy, an yi irin su Lyndon Johnson, an yi irin su Richard Nixon, an yi irin su Gerald Ford, an yi irin su Jimmy Carter, an yi irin su Reagan. An yi shugabanni tun daga su Bush, su wane ne, su Obama, su Clinton, ka gangaro hakan shi shugaba na 47 Donald Trump. To America a yanzu ƙasa ce da da an santa akan dogaro da kai. America kuma a yanzu ta canja, ta rikide, ta koma ƙasa wadda take tafiyar da al'amuranta akan doro irin na zalunci da san zuciya, inda ma ba su da wani abu da ake sphere of influence, ba su da wani guri na iko, sai da suka kutsa suka yi ƙoƙarin nuna ikonsu, saboda sun gane wani ƙarni ya zo a duniyar gogayya, babu abin da ya zama abin da duk wata ƙasa take takama da shi don bunƙasa ci gabanta na tattalin arzikin ƙasa ta amfani da kimiyya da fasaha, science and technology, sai ta amfani da mai. Shugabanninta da yawa suka yi rigingimu da shugabanni da yawa a duniya, da waɗanda ba su da ruwa, da waɗanda ba su da wani tasiri, da waɗanda ba mulkin mallaka suka yi musu ba. Ganin Amerika ta taso akan gwadaban mallakar muggan makamai, tun daga nuclear bomb da dukkan wani nau'in makamai da Amerika ta mallaka, take ganin za ta iya tsorata duniya ta kuma yi amfani da dama wajen tilasta waɗanda suna da arziki sun gisbe ta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Amerika ta yi ƙoƙarin ganin ta mallaki shugabanni da yawa. Aka kafa CIA a wannan ƙarni, hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA. Aka yi amfani da ita wajen inganta manufofin Amerika a ƙasashen waje, wata promotion of American foreign policy. Kuma ta hanyar amfani da CIA ɗin nan ne aka yi farautar shugabanni da yawa, aka tattara bayanan sirri akan waɗanda ake ganin masu taurin kai ne, aka yi tambihin da duk duba wani abu da yake da alaƙa wace ƙasa ce take da arzikin mai, wace ƙasa ce take da shugabanni masu taurin kai, wace ƙasa ce take da potentials na economic prowess, abin da ake nufi bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta hanya gaban ƙasa mai cikakken iko, ɗan kishin ƙasa mai ƙaunar ƙasarsa, Muhammad Musaddiq, dan kawai ya ce sai kamfanonin mai na Iran Sun zama mallakin 'yan ƙasa, ba mallakin baki ba. Zaluncin ya zo kamar ruwan da ake cewa ruwan nerori ake kamar sarfa ta tsaya. Najeriya ma bata tsallake ba lokacin Murtala, duk akan arzikin mu, tunda Kissinger ya gaya mana, ya ce akan ɗigon mai guda ɗaya Amerika za ta iya amfani da duk wani ƙarfi akan kowane shugaba, duk irin taurin kansa ta yi maganinsa. Shugabanni nawa ta yi magani? Murtala, Janar Murtala, Allah ji kansa, kin yadda ya da abin da Muhammad Musaddiq ya ki yadda a Iran a lokacin. Ya ce mu kamfanonin mai na gida za su kasance a hannun 'yan ƙasa. Dama kuma ya tarar da irin yadda ake wuya da shi da ƙasashen yammacin duniya saboda tsayawa kai da fata da ya akan maganar 'yancin Angola da sauransu. Abubuwa ne da yawa waɗanda suka tattara suka zama ɗan zane a gurinsu. Kuma duk abin da ake magana a nan gurin, Murtalan ma da ya kishi kanshi, amfani aka yi da same CIA ɗin, kamar yadda bincike ya nuna, kamar yadda dossiers na classified information da America ta sake su da kanta, cewa sun yi amfani da CIA sun kifar da gwamnatin Murtala. Saboda Murtalan ya dage kai da fata, ya ce arzikin ƙasa 'yan ƙasa ne, ba arzikin Amerika ba, ba arzikin ƙasashen yammacin duniya ba. Aka dinga kai ruwa ranar da gwamnatin Najeriya da jakadan Amurka da ke Najeriya, Ambassador Donald S. An yi an gama, ba a gama ba, aka yi wa shi Eson ɗin canjin aiki. Wanda ya gaje shi kuma, abin takaici, baki ne, ba Amerika, baki, bakar fata ba Amerika, John Reinhardt. Shi ya zo shi ya fi assasa ziga-zigin rigimar. Sai da aka kai ta kawo, Kissinger ya miko takarda a miƙa gwamnatin Najeriya cewa wannan diflomacy irin na Amurka. Daga nan aka yi amfani da CIA din aka ga bayan Murtala, aka shirya makarkashiya a Nigerian military junta. Wasu daga cikin sojojin suka yadda suka ɗan fara da CIA kamar yadda CIA din ta faɗa. Aka juye gwamnatin Janar Murtala. To, duk inda kika sani a duniya babu wata kusfa kusfa. Kwanan nan an yi na Nicolas Maduro a Venezuela, da arzikinsu da mansu da sovereignty ɗinsu da 'yancinsu, aka ce sai an nuna musu ƙarfin tuwo cewa kai da arzikin naka da kake takama baka isa ba, saboda an fi ka ƙarfi. Aka kamo shugaban Venezuela kamar ana kama tsuntsu a hannu, yadda ake wa ɗan tsako. Aka kawo shi New York, aka ƙirƙiri wato waɗansu tuhume-tuhume wanda ita kanta jaridar New York Times sai da ta bayyana su a matsayin phantom charges. Dan na karanta editorial ɗinta da ta rubuta akan maganar kamo Nicolas Maduro, wadda ta ce phantom charges, tuhume-tuhume ne marasa tushe waɗanda ba su da kan gado. Har yanzu ana cikin wannan deadlock ɗin. Saboda haka idan aka duba America a baya, kamar yadda kika tambaye ni, lokacin Monroe ya fito da wannan doctrine ɗin nasa, America ba ruwanta da komai, ba ruwanta da duk wata ƙasa, ba ruwanta da keta duk wani yanci na wata ƙasa, kuma ba ruwanta da kunno hancinta sai ta yi ruwa ta yi tsaki. Amma bayan yaƙin duniya na farko abubuwa sun canja. Isra'ila ta yi shekaru 3 da kafuwa a wannan lokacin. Suka tsaya suka auna, hukumomin leƙen asirin ƙasa tare da haɗin gwiwar sister agencies ɗinsu irin su Mossad, bayan an kafa Isra'ila, suka hango musu cewa a duk duniya ba inda arzikin mai yake a jibge a ƙarƙashin ƙasa da manyan rijiyoyin oil blocks ake da shi wanda ya fi na Gabas ta Tsakiya. Kusan kashi 70 na man duniya a nan ya tattara. Shi yasa aka yi ƙoƙarin ganin cewa Amerika ta yarda ta karɓi wannan reno na ƙasar Bani Isra'ila, saboda shugabanninta waɗanda suka hau kan karagar mulki bayan lokacin su Truman da sauransu ɗin, da irin su Kennedy ɗin, da irin su Johnson ɗin da sauransu, suka ga cewa to lalle idan duk wani goyon baya da za a ba Isra'ila ta kafa a wannan yankin, a kafa ta a matsayin 'yar koren Amerika, ta zama abin da mu a diplomasiya ake kira countervailing force, a yi amfani da ita domin ta katange duk wani shinge da ake gani tsageru a cikin shugabannin Middle East waɗanda ake ganin ba za su yi wa Amerika biyayya ba akan bukatarta. Duk hanyar da za a yi musu an gurɓa kada su motsa, sai da aka bi. Wannan tsamar fa ita ce har yanzu ta kawo take aiki akan Iran, saboda Iran ta yi fice, tana da arzikin mai a Middle East, kuma shugabanninta bayan juyin juya hali suka ce ba wata ƙofa da za su sake badawa Amerika ta musu mulkin mallaka irin wanda aka yi wasu Muhammad Musaddiq da irin yadda aka gina Sarki Shah Reza Pahlavi. Saboda haka duk wannan abubuwa abubuwa ne da in kika tattaro, shirin mu tattauna ba zai iya sa mu exhausted ɗin Amerika a jiya ba, Amerika a yau. Sai dai na gutsira ne a gajeren takadiri saboda mutane masu sauraron mu su fahimci wace ce Amerika. Kuma ita wace ce Amerika ɗin nan?
Ko teburin mu tattauna da yana magana zai yi magana. Kullum mukan ɗauko duk wata gaba da ta ke da alaka da duk wani abu da yake da nasaba da cin zali irin na Amerika da shiga sharo ba shanu irin na Amerika, musamman a lokacin da kuma suka samu wani shugaba wanda a zamanin da ake ciki, tun da aka kafa demokradiyyar Amurka, tun daga gwamnatin George Washington har zuwa kan Donald Trump, Amerika bata taɓa yin shugaban ƙasa wanda ya ba duniya mamaki, ya kwancewa Amerika zani a kasuwa, ya nuna Amerika da masa takarda ce, musamman a wannan yaƙin da ake tsakanin Amerika da Iran. Sai ce kucin da har yanzu ya kawo ɗin da duk mai bibiyar Amerika ta fuskar ɗabi'unta daga wancan shekaru na 1989 na 1789 har zuwa yanzu da ake magana. Trump ya yi wasu abubuwa da suka saba da irin yadda aka san demokradiyya a Amurka. Trump shi ne introducing ɗin jagaliya a demokradiyyar Amurka. Trump shi ya yi amfani da 'yan banga, kamar yadda zargi ya biyo biyo baya daga wasu gaggan Amerikawa da manyan jaridun Amurka, cewa abin da Trump ya a Capitol Hill abin da ba a taɓa yi ba ne a mazaunin mulki irin na Amurka sai gwamnatin Donald Trump. A lokacin Trump ne aka samu wani abun kunya na samun kundin bayanan sirri guda 11, 11 volumes ina ganin zuwa 13, wanda aka same shi a gidansa. Kuma Trump yana da wasu abubuwa da yawa waɗanda ya kare ka'idoji, bai respecting ɗin demokradiyya a Amerika ba, saboda duk wani abu da zai baya consenting, baya consulting, baya shawartar su majalisun dokoki.
Gaba gaɗi yake yi.
Gaba gaɗi, unilateral yake, duk abin da ransa ya raya masa da abin da zuciyarsa take sama masa. To Trump baya ganin ya ke da hatin American democracy. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda in sun tuna bayan za su ga irin yadda suka taso a baya, za su ga irin yadda shugabanninsu suka yi a baya, za su ga kuma yadda shugabanninsu suka yi a cikin tafiyar da ake yanzu. Amma duk wani bakin jini na duniya, Amerika yau ta fi kowa. Duk inda ta je ana kallonta da wannan taba. Saboda haka duk waɗanda suka san history na baya, waɗanda suke raye suka san menene Amerika, da mu da muka karanta Amerika a diplomatic history, babu abin da bamu sani ba irin nasu. Da shi muke kokar gindin gaya al'umma wace ce Amerika, menene manufofin Amurka, menene burin Amerika, a ina Amerika take ɗasa, wane ne abokinta na dindindin, wane ne abokinta gabata na dindindin, waye na ɗasa wata. Sai muka gano cewa Amerika ba ta da permanent friend, ba ta da abokin gaba ko aboki na ɗasawa na dindindin, ba kuma ta da abokin gaba na dindindin, amma interest ɗinta, bukatarta ba ta taɓa canjawa ba. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga akwai shugabanni da yawa waɗanda Amerika ta ce yau su ne nata, aka waye gari ta yaƙi da su fafur. Ko a Gabas ta Tsakiya ɗin ai an ga irin yadda ta taka da Donald Trump da Saddam Hussein. Sai da ya kasance Saddam ya zama wata wato kusan wani katanga da Amerika ta gina don biyan bukatarta. Sai da aka gina Saddam sanda yake yaƙar Iran a lokacin Ayatullahi Ruhullahi Khomeini, aka gina ƙasar Iran. A lokacin da Iran ta ginu bayan juyin juya hali, Amerika ta yi amfani da wannan dama da shugabanninta irin su Reagan, aka fi cewa Iraki gaba. Sai da aka gina ta akan makamin da a shekarun 1980 da aka kiyasi daga cibiyar Brookings, sai da makamin da aka gina Iraki ya kai dala na guga dala biliyan 40. Ki kalli 40 billion US dollars a 1980. Kuma aka gina ta don ta yi wani abu da za a yi na amfani da ita domin a yi wa Amerika gata wajen gina arzikinta da bukatunta da dukiyoyinta a Gabas ta Tsakiya. Amma daga ƙarshe ashe Saddam ɗin an yi rabuwar 'yan bori, dutse hannun riga. Sai da aka kai aka kawo, bayan sun cimma burinsu, suna ganin kamar an daƙile gwamnatin musulunci ta su waɗannan 'yan juyin juya halin, sai kuma aka juyo ita Iraki, aka ƙirƙiri duk wata hanya. CIA ta je ta leƙo duk irin wanda da ake tuya, sai ta fahimci cewa Saddam mutum ne mai buri. Sai CIA suka ce wa shugaba Bush a wannan lokaci, ga wani abu da muka hango bisa ga binciken da mu hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta yi, wannan mutum mutum ne mai burin gaske, yana da wasu aƙidu da wani taƙidi da in ya ginu ya yi gaba, duk wannan buƙatun da drakunan da muka kafa don biyan buƙatun, Saddam zai sa kafa ya kakkaɓe su. In mun ƙyale shi ya kai matsayin da ya kai matsayi, to zai zama gagaro, Wanda zai zame mana kadangaren bakin tulu a interest din mu a Middle East. Sai ya ci cewa Bush ya tambaye su me ya kamata ya musu, mu haɗa su faɗa tsakaninsu da Kuwait. Aka haɗa da Kuwait, gwamnatin Sheikh Al-Sabah da shi Saddam Hussein akan wani tsibiri da ake ganin a bisa ga tarihi na Iraki ne, amma a Kuwait ne mai arzikin mai ne. Daga baya aka zo aka yaƙi Saddam. Dare ɗaya aka ce to kai, tunda gurin nan naka ne, mai zai hana kai amfani da ƙarfi don kai mai ƙarfin ne? Duk wannan conspiracy theory ne irin na America, makarkashiya ce. Ya ji wannan huɗu ba saboda sun karanta psychology na Saddam Hussein, ya je mamaye Kuwait. Daga baya suka zo suka ba da political statement a White House, suka ce to ai ba ca muka Saddam Hussein ya mamaye Kuwait ba, bai bi duk hanyoyin diplomasiya wanda za a sasanta rikicin da bai kamata ya kai min sharin halin da ake ciki ba. Sai suka ba da statement, ko yana so ko baya so sai ya fita daga Kuwait. Shi kuma sai ba da counter statement a faɗin mulkinsa. Kin san Saddam, saboda tsananin mulkinsa yana da palaces, fadojinsa na iko guda 13, kowace guda ɗaya ta fi presidential villa ta Abuja, saboda gold plated ce ma, ko ina katanga ta gwalagwale ce, ta zinariya ce. Kuma aka yi irin wannan abin da aka zo suka ce to shikenan, tunda ka ki yadda da end treaty, duk wani abu na a shawo kanka ka ki yadda, to America za ta yi amfani da gangamin sojojin taron dangi ta fidda ka ko da ƙarfi. Abin da aka fidda shi kenan. Bayan an fidda shi kuma ba ƙyale shi ba. Wannan muna so mu nuna masu sauraro cewa ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasawa na dindindin. Ƙarshe kangaroo court aka kafa, wata kotun je kanayik wanda CIA ce ma ta funding ɗin alƙalan a cikin Iraq, suka yanke wa Saddam hukuncin kisa ta hanyar rata. To wannan duk wasu abubuwa ne wanda in aka ɗauko su aka nuna maka cewa wace ce Amerika jiya, wace ce Amerika a yau, jija ba za ka yi mamaki ba.
Wannan duk wanda abubuwa ne wanda suka jibinci al'amarin ita Amurka ta fuskar diplomasiya. Amma tun bayan da aka kafa ƙasar a shekarar 1776, akwai wani take da ita Amurka ta tsaya a kansa, wanda shine cewar duk mutane ɗaya ne. All men are created equal.
Equal.
An halitti duk mutane bai ɗaya. Kuma idan aka duba yadda aka yi aka samar da ita kanta Amurkar, wani tarihi ne wanda ike da kusan shige da yadda aka kafa sauran ƙasashe. Bayan waɗannan 'yan gwagwarmaya sun yi fafutukar kafa ƙasar, to akwai kuma batu na a tsaya a gina ƙasar. Waɗanda suka kafa ƙasar an ga yadda suka yi gogayya, suka yi fafutuka, suka yi gwagwarmaya, inda aka samar da wani tsari da Native Americans aka tashe su daga mahallansu da sauransu, West Indies da sauransu.
Kwarai da gaske.
Wani abu ne wanda yake haskaka cewar ita ƙasar dama can akan wani abu mai kama da danniya da murɗiya da ture kaza kwashe kwai.
Haka ne ma. ba Kama bace, akan danniya suka.
To kuma tun daga wancan lokacin 1776 zuwa yanzu, akwai wani abu da ya canja game da haka?
Ai gaskiyar magana, wato su tsarin su dai, ai na kamar yadda nake gaya muki, na ce akwai zangon farko waɗanda da shugabannin ba su yadda da danniyar ba, ba su yadda da interventionist policy na tsarin shiga sharo ba shanu ba. Wanda bai maka shiga sharo ba shanu ba, ina ya same kai danne ka? Amma daga lokacin da suka yi ban kwana da irin waɗannan shugabanni, su John Quincy Adams, su Abraham Lincoln ɗin ne, su Monroe ne, su Madison ne, su Adams ɗin ne, su Jefferson ne, irin su Franklin Pierce ne, irin su Martin Van Buren ne, irin su Zachary Taylor ne, irin su James Garfield ne, irin su Warren Gamaliel Harding ne. Duk waɗannan shugabannin a duk lokutan da suka yi raɓi tsari irin na isolationism, na tsarin mu kauce daga dukkan wani abu na shiga sharo ba shanu, mai harkokinmu na cikin gida ba tare da mun kalli gidan wani ba. A lokacin babu maganin wani zalunci. Ai zaluncin bai fito fafur ba, vividly ya fito fili sai bayan da aka gwabza yaƙin duniya na biyu. Bayan an gama yaƙin duniya na biyu shekara ta 1945, kuma can baya 'yan shekaru 3 da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, sai da kwalamar san mallakar mai na al'ummomin duniya ya zauna a zukatan shugabanni da suka fara ikon Amurka bayan yaƙin duniya na biyu, sannan zalunci ya fara kayan da nayi. A can baya babu wannan history ɗin. Mutumin da ya ce ko ƙasar da ta ce ba ruwana da ƙasar ka, je ka kai harkokin ƙasar ka in yi tawo. Kuma duk ƙarfin tattalin arzikin ƙasar nan da Amerika take magana a kai shine Akan danne ta same shi. Professor David Ekman ya faɗa, ya ce duk wani ci gaba da America take alakantar da kanta ba America ne, kuma respected scholar ne, mai ilimi ne. Ina ba da reference sosai da duk wasu rubuce-rubuce da littattafan da na ratso su na irin su Professor David Ekman. Yake cewa duk abin da ba America zai ɗaga hannu ya ce ni na fi kowa, ko shugaban America ko ba America, American citizen, ya ɗaga hannu ya tutiya ya bugi ƙirji ya ce ya sani ba wani mutum a duniya da yake da natija da mutunci a idon duniya in babu America ba. Shi ba America a yadda yake kallon kansa ya ɗauka. Sannan kuma wasu ƙasashe da yawa suka yadda da wannan American notion. Dubi irin Saudi Arabia a Middle East. Yau idan kika je Saudi Arabia, a tambayi wanda suka san Saudi Arabia ɗin, ba wani halitta da suke ganin sa da kima a matsayin mutum. Yau in an ce kai ba America ne, ai ɗaukar ka suke kamar wani wata halitta ce ta daban. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga duk wannan tutiyar da suke, tutiya ce wadda suka gina ƙasarsu akan doro ɗin na zalunci. Sun cuci wancan a Grenada, sun cuci wancan a Venezuela, sun cuci wancan a Ecuador, sun cuci wannan a Chile. Duk wata hemisphere ta duniya cutar su ta fito. Sun cuci mutanen Iran, sun cuci mutanen Najeriya, sun yi cutar da za su yi akan 'yan gwagwarmaya, freedom fighters, waɗanda suka yi ƙoƙarin liberation struggle na fafutar ganin cewa an samu 'yanci ga waɗanda aka danne su. Kuma arzikin ma da ake har yanzu ma da ake maganar ko abokan hudarsu na duniya da cinikayya da alaƙar tattalin arzikin ƙasa, babu irin hanyoyi da dabaru da ba sa bi domin su yi kashin dankali su ga dai sun ɗora a sama da duk wani. Duk kuma wata alaƙa da za a kulla ta diplomasiya, ta tattalin arzikin ƙasa ce, ta cinikayya ne, to babu abin da Amerika ba za ta yi ba don ta ga cewa ita ce take da abin da ake kira upper hand. Sai ta kasance cewa ita take da igiyar da za ta zarge wuyan kowa.
Ta shi kenan. Abubuwan da suke faruwa yanzu haka a duniya, da Amurka ta mai da kanta 'yar da duniya, tana da ruwa da tsaki da dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin gida, abin da ya shafe ta da kuma sauran ƙasashe waɗanda suke da cikakken iko, tana shiga ta yi uwa ta makarbiya a ciki. Mutane na tunani da kuma tambayar cewar shin yaushe ne wannan tasiri da ƙarfin iko da kasancewa mariƙiyar bulala da take fyaɗe yaro ta fyaɗe babba a duniya, yaushe ne wannan Ƙarfa misali zai zo ƙarshe?
abu zai zo ƙarshe? To ai yanzu an fara sa abin da ake kira, Bahaushe ke cewa ɗan ba, saboda wannan yaƙin da muke ta yawan maganarsa tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, ƙofa ce aka buɗe wa ƙasashe. Na faɗa a wannan shiri, zaki iya tunawa, masu sauraro na da suke bi na za su iya zama shaida, na ce floodgate wata ƙofa ce da za ta buɗe wa waɗanda kansu yake duhu, ko waɗanda koda ba a duhun yake ba imaninsu ya yi nisa wajen mai da Amerika allan shansu. Suna tsotse maka arziki, kana ƙara kama cuna rigarsu domin neman kariya. Abinda waɗannan oil sheikhs ɗin masu arziki a wannan yanki na Gulf.